Suna raye-raye inda ba ko kunya a jikinsu, kuma suna ikirari da ansa sunayensu, su musulmai na kuma imaninsu kammalalle ne. Wannan abu da me ya kama? Yanzu za mu kawo muku duka wannan bidiyo nasu, sai ku kalla, sai ku ga abin da yake cikin wannan bidiyo nasu. Wannan bidiyo Maryam Booth ne kuka gama kallo, inda muka manta ba mu samu muku ita daga cikin jerin sunayen da muka ce za mu kawo muku, inda suke ta nuna abubuwan su a cikin TikTok da kuma cikin Instagram. Wannan shine bidiyo na Maryam Booth. Bayan nan kuma za mu ci gaba da kawo muku su ga wasu sabon bidiyo na su Fati Washa da Maryam Yahaya da Nafisa Abdullahi da kuma Hadiza Gabon da kuma Safara Kwana 90 da kuma su Sadiya Haruna. Yanzu za mu ci gaba da kawo muku waɗannan bidiyo, sai ku kalla a cikin wannan tasha tamu ta Ɗan Mafara TV.
Maza da mata, masoyan Sayyada Sadiya Haruna, ina muku fatan alkhairi. Kun san na sha gaya wannan kalman. Without you guys, there's no Sayyada Sadiya Haruna. Da ku nake alfahari, ina muku fatan alkhairi, wannan bidiyon naku ne. Ina masu bi na ta DM suna mun magana ko Instagram ko TikTok ko da dai sauransu. To ku yi haƙuri, to be honest bana responding. Abin da yasa bana responding shine mutane sun yi yawa. So idan kana so in maka advert ne ko kana so ka siya kayana, the easiest ways da zaka bi shine ka yi chatting ɗina da WhatsApp number na mai 08063303709. Kada ku bari a baku labari, kwastomomin Queen Sadi Skincare mata da maza. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Ubangiji Allah ya buɗe muku hanyar samuwa gabas da yamma, kudu da arewa ta hanyar alkhairi. Domin ku ci gaba da zuwan Queen Sadi Skincare, kamar yadda kuka sani muna gyaran jikin mata da maza in and out. Masoyana, ina alfahari.
Wannan shine bidiyo na Sadiya Haruna inda take tallata maganinta wanda take sayarwa na maza da kuma na mata. Wannan shine ku saurara. Yanzu kuma za mu kawo muku bidiyo na gaba, wato na Momee Gombe, wanda za ku kalla yanzu, sai ku sha kallo a cikin wannan bidiyo na Momee Gombe. Shine za mu kawo muku a next bidiyo ɗinmu na gaba. Kada ku manta da sunan tasha tamu ta Mafara TV. Idan ka san ka danna mana alamar subscribe ba, sai ka je ka danna alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun dukkanin shirye-shiryenmu wanda za mu ɗora na Kannywood da kuma na labaran duniya a cikin wannan tasha tamu ta Ɗan Mafara TV. Yau masu sauraron mu, sai ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu wanda muke kawo muku labaran Kannywood. Bayan yanzu mun kawo muku wannan bidiyo na Momee Gombe, yanzu za mu kawo muku bidiyo na Sadiya Kabala, ita ma take ta raye-raye a cikin kafafen yaɗa zumunta irin na su TikTok da kuma Twitter da kuma Instagram. Yanzu shine za mu kawo muku bidiyo na wannan ita jaruma, wato Hadiza Kabala, sai ku kalla ku gani a cikin wannan tasha tamu. Masu kallon tasha fa, kar ku shafa da yaya, domin za mu ci gaba da kawo muku dukkanin wasu sababbin bidiyo na jaruman Kannywood da kuma sauran jarumai na wanda suke harkar fina-finai Hausa da waɗanda suka yi blowing a TikTok. Za mu ci gaba da kawo muku waɗannan bidiyo, sai ku kalla domin nishaɗantar da ku da kuma farantar muku da ku a wannan tasha tamu.
Ina mazan da za ku gan azzakarinsu ya yi kuraje, gabansu yana musu ƙaiƙayi, wasu ya yi saɓa. In fact, wasu ma har wari yake saboda ya yi chronic. So abin da yake damun ku shine sanyi. Queen Sadi Skincare ta zo muku da wannan sabulun da za ku dinga wanke gaban ku day and night, wanda zai kashe kurajen, ya kashe saɓan da ƙaiƙayi da ƙarnin da yake yi. Sannan kuma sai ka zo ka haɗa shi da wannan, wannan kuma shi za ka sha, duk wani sanyin da yake maranka zai zazzagar da shi, ya fitar da shi. Idan kana fama da ƙanƙancewan gaba, wannan zai maka magani. Sannan za a zo a haɗa maka da wa'annan gabaki ɗaya. Idan kana releasing da wuri ne, ka zo ka siya wa'annan maganin gabaki ɗaya a Queen Sadi Skincare. Muna promo, duka gabaki ɗaya 13,500 ne, amma zan bar muku shi akan 8,500, kuma promo mu zai kare ending of this month. Kada ku bari a baku labari, muna da shago a Kano da Maiduguri.
Wannan shi ma ɗaya daga cikin bidiyo ne na Sadiya Haruna ne take tallatawa mata da maganin matansu wanda take sayarwa. Domin haka idan kana buƙatar irin waɗannan magunguna ga sai ka bi ta a shafinta na yaɗa zumunta na Twitter da kuma na Instagram da kuma na TikTok da kuma na handle ɗinta can ko wato channel ɗinta na YouTube, inda za ka samu duka wasu cikakkun bayanai game da irin wannan maganin da take sayarwa. Bayan nan za mu kawo muku ci gaban waɗannan bidiyo namu na jaruman Kannywood wanda za ku kalla a wannan tasha tamu ta Ɗan Mafara TV. Wannan bidiyo ne na jaruma Fati Washa da ita da abokiyarta ne suke ta waƙa a cikin wani gida inda suke ta mamin waƙa da ita da abokiyarta take. Magoya bayan mu kuma ce masoyan mu na kallon wannan tasha tamu, sai ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu domin ku kalli dukkanin sauran bidiyon. Kada ka manta, idan ka fara kallon wannan bidiyo, kada ka bari a baka labari, domin ka ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu domin dukkanin samun waɗannan bidiyo namu. Sai ka kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe domin ka ga dukkan sauran jarumai waɗanda za mu kawo muku a yanzu na ci gaban waɗannan jarumai inda suke ta raye-raye a kafafen yaɗa zumunta na Facebook da Instagram da kuma Twitter da kuma TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu ta Ɗan Mafara TV da muke kawo muku labaran duniya da kuma labaran Kannywood. Yanzu fa sai za mu kawo muku wani sabon bidiyo na jaruma Momee Gombe da ta da jaruma Maryam Yahaya inda suke ta raye-raye a cikin hotel. Abin mai kallo ka irin waɗannan jarumai idan suna haka ai ba abin kallo ne har suke cewa suna koyar da yara tarbiyya da wasu abubuwa. Kallon waɗannan jaruman ma idan ka ci gaba da yi za ka ga tarbiyyar yara ta samu matsala da irin abubuwan da suke yi bai kamata ba. Saboda irin abubuwan da suke yi bai kawo kallo ba a cikin al'umma. Amma duk da haka suna iƙirari da cewa su suna koyar da tarbiyya ne ga idon duniya, amma a bayan fage ba haka ne ba. Kawai dai suna yi ne saboda kasuwancin su, domin ɗaga kasuwancin su da kuma ɗaga kamfanonin su da kuma ɗaga su kansu rayuwarsu domin su samu ci gaba da kuma sauran wasu abubuwa na ci gaba. A yanzu za mu kawo muku waɗannan bidiyo namu, sai ku kalla sai ku gani.
Wannan shine bidiyo na jaruma Maryam da kuka gani. Yanzu kuma za mu kawo muku bidiyo na Bilkisu shi ma, ita ma inda ake ɗauko bidiyon ta a cikin kafafen yaɗa zumunta da take ta rairaye, take ta rawa rawa ba ko kunya ba ko jin tsoron Allah, abin da ko kunya ba ta ji ba ruwan take ta sa a kafafen yaɗa labarai. Masu kallon mu, sai ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu ta Mafara TV, inda muke kawo muku dukkanin wasu labarai na Kannywood da kuma wasu labarai na duniya da kuma wasu labaran da suka shafi na yau da kullum. Yanzu haka za mu kawo muku bidiyon wata jaruma ita ma inda muka gano bidiyon ta take rawa a gaban madubi da ake ɗaukar ta bidiyo kuma ta yadda aka tura shi a TikTok, a Instagram. Ana bin da ko kunya ba su ji suna ta yaɗa tsiraicin su a fili. Yanzu shi za mu kawo muku wannan bidiyo na wannan ita jaruma, sai ku gani sai ku kalla. Insha Allah a nan za mu kawo duka duka ƙarshen waɗannan bidiyoka namu. Kafin mu je ma za mu ƙara haɗa ku da wasu bidiyoka guda ɗaya ko kuma guda biyu wanda za ku kalla domin ku ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu. A koda yaushe burinmu shine mu kawo muku abubuwan da suke ƙawata ku ko suke faranta muku rai a cikin wannan tasha tamu ko mu ce wannan channel namu na Ɗan Mafara TV, inda a koda yaushe muke ta ƙoƙarin mu kawo muku sababbin abubuwa wanda za ku kalla. Bayan nan kuma muke ta ƙoƙarin mu ga mun kawo muku dukkanin wasu abubuwa da suke faruwa a cikin duniya da kuma abubuwan da suke faruwa a Kannywood, inda muke ɗauko muku bidiyoka da kuma labarai na Kannywood da kuma labaran duniya muke kawo muku. Nan zuwa gaba insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wasu labarai irin na wasanni ko da labarai na nishaɗi da labarai na ban dariya, sai ku saurara a cikin wannan tasha tamu ta Ɗan Mafara TV wanda muke kawo muku a koda yaushe. Kar ka manta idan ka san bai danna mana alamar subscribe ba, sai ka je ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun dukkanin shirye-shiryen waɗanda za mu ɗaura. Yauwa, to masu sauraron mu, mun gode sosai da kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu ko wannan bidiyo namu wanda muke kawo muku labaran Kannywood da kuma labaran duniya. A nan za mu kawo duka duka ƙarshen wannan bidiyo namu wanda muka kawo muku na jaruman Kannywood, inda suke ta aza bidiyo su a kafafen yaɗa labarai irin su TikTok da kuma su Instagram da kuma su Twitter da kuma su Facebook da dai sauran kafafen yaɗa labarai, waɗanda abin gaskiya bai kamata idan suna irin wannan abu ta yaya wanda suke kallon ko wanda suke kwaikwayon su su yi kwaikwayo da irin halayensu da kuma irin ɗabi'unsu. Kaga wannan abin gaskiya bai kamata ba kuma bai kawo kallo ba. Saboda haka muna bayar da shawara ga waɗannan jarumai domin su san irin abubuwan da ya kamata a ce su dinga ɗaurawa a duka ƙasashen yaɗa labarunsu. Idan kuma ba su daina ba, za mu ci gaba da ɗauko waɗannan abubuwa muna yaɗa a idon duniya domin su tabbatar kuma su san cewa abubuwan da suke yi ba daidai na ba. Wannan shine ƙarshen duka bidiyon mu. Mun gode, sai anjima, bye bye.